Wasu abubuwan a sassauta, irin a je a riƙe mace, a rungume mace, a faɗa da ita mota, a duƙunƙune mace, a wulla ta mota, a daki mutum, a ci mutuncin mutum, ba haka Hizba aka ce su yi ba. Ya kamata su ma Hizba su yi irin abin da zai taimaki wannan layi nasu da suke hani da mummuna da kuma faɗar kyakkyawa. Wannan abin akan abin da ya kamata su tsaya kenan.
Arewa ya zamana ana yi tare da shi, yana da hannu a yanda ake tafi da mulkin ƙasa. Amma mu arewa an yanke mu.
Ku rubuta ku ajiye, tenuwa ɗaya zai in ma ya wuce, ya wuce siraɗin.
Na yi qualifying na cita, amma na san ita ce destroyer ta rayuwa a jihar
Ni babban Alhaji Sagagi, babban mai taimakawa gwamna akan kafafen yaɗa labarai a jihar Kano. Na ji abubuwa suna faruwa tun da ni ma ina shigowa social media akan hukumar Hizba ta jihar Kano ta ba da sanarwa akan dukkan mata da suke magana a social media da dukkanin kafa da suke magana da TikTok da ko'ina, suna neman su da su je hukuma ta Hizba, suna neman su za su tattauna da su. To amma sai na ji mata suna ta guduwa, wasu sun tafi Abuja, wasu Kaduna, wasu Zaria, wasu Bauchi, da ana ta guduwa saboda Hizba ta yi kira. Na ji ma London B ita ta ce ita ma ba ta garin, amma ta tura wakilai. Kuma na ji da yawa mata suna cewa sun bar jihar Kano. To shawarar da zan bayar, ita hukuma ba wasa ba, gwamnati ba wasa ba. Amma tun da aka ji an ce a kirawo mata da suke magana a TikTok su je Hizba, to ina mai ba da shawara sai ku je ku ji abin da za su ce, wacce duk ba za ta iya zuwa ba ko wanda ba zai iya zuwa ba, to ya zo ni zan shige masa gaba a matsayina na mataimakin gwamna na musamman akan kafafen yaɗa labarai, in kai ku in dawo da ku, mu ji bayanin da Hizba za su yi muku akan maganganun da ake yi a wannan kafar sada zumunta a jihar Kano da ƙasa baki ɗaya. Amma ina so in tabbatar muku da cewa musamman mata, akwai lokacin da na taɓa shigowa wannan kafar yaɗa zumunta ɗin nan, kafa ta TikTok ɗin nan, Freedom Radio ɗin nan, na yi magana akan maganganun da nake ji mata suna magana. Ƙasa ce ta musulunci, jiha ce ta musulunci, amma gaba ɗaya in ka ji maganganun da mata suke, abin ba daɗi a junansu, mace da mace ana faɗa, ana faɗan magana ta batsa mara daɗi. Idan muka bari a haka, jihar Kano ba za ta zauna lafiya ba, ana barin irin waɗannan abubuwa. Da haka duk mutumin da yake ganin yana shigowa kafar yaɗa labarai da sada zumunta, abin da ya kamata kai, tunda duniya ce take kallon ku ko take kallon ki, kina da uwa, kina da uba, kina da ƴaƴa, kina da ƙannai, kina da ƴan uwa, kina nuna fuskarki a duniya, kina magana mara jin daɗi, kina magana wacce bata kamata ba, kina shiga wacce ba ta musulunci ba, kuma kuna maganganu waɗanda ƙannenmu da 'ya'yanmu za su dinga ɗau irin waɗannan maganganu marasa daɗi. Wannan shi isa na shigo na taɓa cewa duk Allah duk annaba a daina, a dinga magana da za ta taimaki wannan addini namu na musulunci. Amma sai na ga kamar sake hura wuta na yi, abin da ma na ce a daina sai aka sake ci gaba da yi. To magana ta domin Allah, mutanen da suke jihar Kano, insecurity kuma Hizba tana da abubuwa na ƙarƙashin ƙasa wanda ana ta sanar mata daga jihohi, ta ko'ina mata shigowa suke jihar Kano, ta ko'ina an cika jihar Kano, ta ko'ina abubuwa sun yi yawa a jihar Kano. Shi yasa aka fito domin a yi gyara, ba a ciwo mutane mutunci a wannan jiha tamu ba. Ina mai ba da shawara, don Allah don annabi a rage irin waɗannan abubuwa da ake yi, domin mu 'ya'yan musulmai ne, bai kamata wasu abubuwa da muke yi waɗanda bai kamata ba. Dole hukumar Hizba ta shigo ciki. Gwamnatin Kwankwasiya ba wasa ba ce, gwamnatin Kwankwasiya babu raini. Gwamnatin Kwankwasiya, kai in an gaya maka ka san an shigo gwamnati ba da wasa ba. In kana abubuwa ma mara daɗi, ya kamata ka sassauta, dan gwamnati ba za ta saurara ba. Kuma ina roƙon Ita kanta hukumar Hizba ta jihar Kano, a matsayina na mai taimakawa gwamna a kafafen yaɗa labarai, wasu abubuwan a sassauta, irin a je a riƙe mace, a rungume mace, a faɗa da ita mota, a duƙunƙune mace, a wulla ta mota, a daki mutum, a ci mutuncin mutum, ba haka Hizba aka ce su yi ba. Ya kamata su ma Hizba su yi irin abin da zai taimaki wannan layi nasu da suke hani da mummuna da kuma faɗar kyakkyawa. Wannan abin akan abin da ya kamata su tsaya kenan. Duk abin da ya kamata su gyara wannan tarbiyya, muna goyon bayan su, muna tare da su. Kuma waɗanda ma aka ce su je hukumar Hizba, ni su zo, ni zan shige musu gaba na kai su na dawo da su. Kuma a yi mana addu'a Allah ya sake bawa jiharmu da ƙasarmu zama lafiya da yardar Allah.
Magana ake ta cewa wannan kame da kuke yi ma gabaki ɗaya ba gudan komai kuke ba sai don ku ɗauke hankalin mutanen Kano, wai domin kun kasa tsinana abin a zo a gani a wannan gwamnatin taku.
A'a, kuma wannan ai sai dai ka faɗa. Wannan jama'a jihar Kano ai su yanke hukunci da maganar da kake faɗa. Muna abin alheri ko ba mu abin alheri a Kano? Ai shi abin alheri ba ɓoyayye ba ne, abin sharri ba ɓoyayye ba ne. Duk abin da za ka yi na alheri, al'umma su za su yanke maka hukunci kana yi ko ba ka yi. Mu mun shigo da kyakkyawan niyya jihar Kano, mun shigo da kyakkyawan niyya wannan jiha tamu mai albarka, babu gudu babu ja da baya. Duk abin da muka faɗa a kundinmu za mu yi wa jihar Kano na alheri, to shi muke ɗaukowa muna dubawa muna yi ɗai-ɗai da ɗai-ɗai, ɗai-ɗai da ɗai-ɗai, shafi bayan shafi. Kuma insha Allah a haka za mu ɗore. A wannan satin ma da yardar Ubangiji za mu biya 'yan fansho waɗanda suka mutu da kuma waɗanda suke a raye garatutinsu da yardar Ubangiji sama da miliyan 6,000 za a biya su in Allah ya yarda. Idan an gama kuma za a sake ɗorawa a ci gaba, wanda tsohuwar gwamnati ba ta yi ba, kuma yanzu gwamnatin Abba Kabir Yusuf take yi. Da haka mu aikin alheri ba ca muka ce kai ɗan jarida ka faɗa ba, ba ca muka ce mu mu zo mu faɗa ba. Al'ummar jihar Kano talakawa su yanke hukunci, muna yi ko ba ma yi. Wannan ita ce Kwankwasiya a jihar Kano.